Abu Yasir makaranta da ke koyar da halayya ta gari a gare mu al'umma. Abu Yasir Online Institution. Abu Yasir Online Institute. Rayuwa ta duniya dandalin gwagwarmaya, mai karantar da ɗan adam ko da ba shi da tsangaya. Ɗan uwa daina tutiya, ɗan kana ji da lafiya.
Bayan mun yi sallah za mu ɗora inda muka tsaya. Muna magana akan azzauja al-muwaffaqa, matar da ta samu tawfiki da dacewa a zamantakewarta ta aure. Muka ce mata tana da matsayi wanda yake babba, matsayi wanda yake mai girma na tabbatar da zaman lafiya da ci gaba a cikin auratayya, domin rawar da za ta taka a samu zaman lafiya yana da yawa. Mun tsaya inda muke cewa daga cikin abin da ya kamata wannan ko kuma abin da almar'atu ko azzaujatul muwaffaqa ta kasance tana yi shi ne tajtanibu tadakhula fi shu'uni zawj, tana nisantar shiga cikin sha'anin da bai shafe ta ba dangane da mijinta. Muka buga misali da harkoki wanda yake watakila ya shafi mijin ne kawai, wanda ba ta da abin da za ta ce a kai. Bai kamata a ce tana shiga cikin sha'anin da zai kawo mata rashin zaman lafiya a gidanta ba. Na buga misali da in ɗan kasuwa ne, ta riƙa shiga cikin harkar kasuwarsa tana ta ƙoƙarin kutsa kai tana, to wannan zai iya jawo mata rashin zaman lafiya. Shi yasa almar'a ko azzawjal muwaffaqa tana nisantar wannan, ba ruwanta da waccan harkar in dai ba shi ya janyo ta ciki ba, in dai ba shi ya janyo ta ciki ba. Muka buga misali da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya janyo matarsa ya nemi shawara ko ya gaya mata, ta ba shi shawara kuma ya karɓa. To duk abin da bai shafi mutum ba, khususiyya ma'ana ya keɓance shi, yana da kyau ya riƙa jan jiki, ya riƙa jan jiki. Sai dai babu laifi a ba da shawara, wannan ba laifi ba ne. Amma kutsawa da shiga cikin sha'anin da bai shafi mace ba to yana jawo mata matsala, musamman kamar yanzu misali da za mu buga a wannan zamani, matsalar waya ɗin nan tana daga cikin abubuwan da ya kamata mu buga misali da ita. Tunda yanzu ana hulɗoɗi da waya, to ita mata ba za ta ce za ta bibiyi wajen wayar mijinta da nufin ta gano da suwa yake hulɗa, me yake yi, wa yake aiko masa saƙo, menene, ba ruwanta. Don me? Don kamewa da janye jiki ga barin wannan zai zaunar da ita lafiya. Sai dai in wani abu ya bayyana gare ta wanda yake watakil saɓon Allah ne ko ba daidai ba ne, nata shine nasiha. Za ta yi masa nasiha cewa ina gani abubuwa kaza ɗin nan mai gida kamar ba daidai ba ne, ya kamata, saboda akwai saɓa Allah a ciki. Amma ƙoƙarin tajassusi da leƙawa da wa ake magana, da waye bugo, da waye ya turo, da waye bai kaza ba, wannan yana haifar da matsala. Shi yasa ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko kuma Qur'ani ma ya hana bin diddigi, wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'da. Tajassus shine bibiya da nema-nema cikin abin da bai shafe ka ba, ba ruwanka. Kuma da munana zato ne wannan. Wasu suna da munana zato, musamman ban sani ba cikin maudu'ai malamai cikin maudu'ai da aka rubuta sai na ga ba a yi magana akan kishi ba, farin da baƙin. Ko akwai a cikin maudu'ai hajiya? A cikin maudu'ai da aka akwai kishi? Maudu'i akan kishi? To ai shi kishi ɗabi'a ce, kuma duk abin da yake ɗabi'a ne bai kamata a ji, tunda dole ne abu. Kamar yanzu misali a ce Ga mutum nan baya jin yunwa ko baya jin kishi, zai yiwu? Ai ba zai rayu ba. To ai mace ba za ta iya rayuwa babu kishi ba, amma wanne yana da kyau mu ga kishi iri biyu ne. Akwai abin yabo al-mahmud, akwai abin zargi al-mazmum. Dole mu san shi, domin ai ba za ki ce, ko da yake kuma kuna faɗa mata, ai aka ce matar da ba ta da kishi ko ba sai an ƙarasa ba, amma ana faɗa wannan gaskiya ne. Dole shi ɗabi'a ce ma a bar yabo a wani lokaci, amma kuma a shari'ar musulunci ya ya tsara kishin, me ya ba, me ya zarga, me ya kamata mace ta yi a ɓangaren kaza, yana da kyau a yi magana a kai, saboda ko ba daɗe ko ba jima wani sai Allah ya jarrabe shi, musamman mu dai a nan ƙasar, tunda mu al'adar mu ce. To kuma babu yanda za in dai mutum ne mai zuciya ɗan adam, mace dole sai ka ji, kuma ba mace ba, ana buga misali ma da mazaje, ana buga misali da dabbobi ma. A tsari na dabbobi za ka ga ba sa yadda wani ya yi tarayya da su a cikin matarsu, ba sa, dabbobi ma ba sa yadda, sai lalatacce daga cikin dabbobi. Aka ce alhinzir ne kaɗai ba da kishi. To kaga in haka ne, ɗabi'a ce da ya kamata mu san yadda za mu yi mu'amala da ita, tunda Allah ya riga ya halicce mu da ita, ɓangaren maza da mata ɗin. To yana da kyau saboda kishi kada mu je mu jefa kanmu cikin abin da, ko mace ta jefa kanta cikin abin da kuma zai jawo mata rashin zaman lafiya da kuma rigingimu a zamanta na aure. Almar'atu ko az-zawjatu al-muwaffaqa tuqinu bi annahu la budda fil haya az-zawjiyya min at-tanazul. Mace a tsarin zamantakewa, wannan yana da muhimmanci gaskiya, ya kamata ku ji shi da kyau, domin a rayuwa akwai abin da ake da shi at-tanazul, shine hakkinka wani lokaci ka haƙura da shi don a zauna lafiya, shine tanazul. Amma idan ka ce kai dole hakkinka 100% sai ka samu, to kai ka ba da wancan hakkin 100%. Shi yasa wani lokaci akwai abubuwan da in dai ana so a zauna lafiya akan kau da kai a kansu. To wannan yana daga cikin taufiki gaskiya ga mace ta riƙa gane me ya kamata ba za ta yi rigima a kai ba, me ya kamata in ma za a yi rigima ta yi a kai. Ba komai ba ne za a ce ba a yadda ba sai an yi, ba komai ba ne. Akwai abin da ake haƙuri, ake haƙuri, tanazul kenan. Dole azzawjal muwaffaka ta san akwai wannan a tsarin rayuwa. Rashin sanin wannan zai jawo matsala. Ki ce ke komai baki yadda ba sai an baki hakki ki, komai sai an yi kaza, ba a yin haka. Akwai wani abin da dan dai kana so ka zauna lafiya sai ka yi haƙuri da shi, ka kau da kai, sai a zauna lafiya. Kuma kar ka manta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana a cikin hadisi, ya yi buga misali ne game da shugabanni, shugabanni na siyasa, na mulki, amma ya shafi hatta rayuwarmu kamar ku mata. Me ya ce game da shugabanni? Yace utuhum haqqahum, ku ba su hakkinsu. Sai ya ce was'alullaha an haqqikum, ko kuma ku roki Allah ya kwato muku hakkin. Akwai abin da ba za ka iya kwatowa da kanka ba, an fi ƙarfinka. In ka ce za ka yi rigima kuma a ƙarshe kai ne a ƙasa. So ba a, akwai abubuwan da ake haƙuri, ake tanazul. Wani abun in an gaya muku irin yadda magabata suka yi tanazul, suka yi haƙuri, sai ka ɗauka ma to su wannan ya suka yi haka. Eh, saboda su gaskiya ba irin mu ba ne, musamman sun samu tarbiyya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kaga dole ne su za su zama daban, ko ba haka ba? Misalin da nake bayarwa shine misalin Nana Sauda radiyallahu ta'ala anha bint Zam'a. Saudatu bintu Zam'a. Wace ce Sauda bin Zam'a? Na'am, ban ji ba. Cikin matan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Sauda, yaushe aka aure suna da Sauda? Bayan Nana Khadija kenan, kafin ma a dawo Madina, ko kafin ma a dawo Madina. To bayan an dawo Madina, hadisi ya tabbata cewa Nana Sauda ta haƙura da kwananta ta ba wa Nana Aisha. Malamai sun tattauna abubuwa, sun ambaci, in ka koma sharhi za ga an ce dan kaza ne, dan kaza ne, dan kaza ne. An faɗa abubuwa da yawa cewa me yasa ta yi haƙura da kwananta. Wasu na cewa saboda wai ta yi shekaru ne, saboda tana ganin kamar manzon Allah baya da buƙatar ta ta yi. Amma sai malamai suka ce to amma wannan ai kamar a jingina manzon Allah wannan Sallallahu kamar bai dace da shi ba matsayinsa. Dan kawai misali ta girma a shekaru kuma sai ya ce, kuma duk da haka ya fi ta shekaru ai. Ba zai ce baya son ta ba ko ya tauye mata haƙƙi dan shekaru. Malamai suka ce ba dan wannan ba ne, cewa wai tana tsoro kar ya rabu da ita, ta girma kamar ta ga baya sha'awar zama da ita, ba haka ba ne. Saboda ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wuce ka ce wai saboda yana ga wace mace ta girma ba zai zauna da ita ba ko kuma ya sake ta ko wani abin nan. Sai suka ce dalili ƙararrawan da ya tabbata shine cewa innal muhibba liman yuhibbu, wanda kake so kana son wanda yake so. Duk masoyin masoyinka masoyinka ne, kamar yadda akasin haka kuma. Yawwa, yawwa akasi haka. To sai aka ce ita ta kai ƙololuwa wajen sadaukarwa ne. Ta yadda tun da dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ɓoye ƙaunarsa ga Nana Aisha ba, ta san ita ce to ni ina so in faranta masa, na yadda kwana na ma na bata dan ta faranta manzon Allah. Kaga ba abin da yafi girma a wajen mata irin ya ina wani ai shine ce dama tun su irin mutanen da ne wannan, kuma bari irin sahabbai kawai dan ta faranta masa. Akwai abin da kake haƙuri dan ka faranta wa wanda kake so, kuma wannan sai kaga ya zamo maka Allah sai ya baka alheri a madadin wannan ba kaɗan ba. Saboda haka akwai abin da ake cewa tanazulu, za ka yi haƙuri akan wani abu kawai don kana so a zauna lafiya. An gane ko? Zan so in ba da yadda dama, akwai tambayoyi ko babu? Ba a tambaya. To kada mu cinye lokacin duka, amma dai zan lissafo wasu abubuwa ne lissafi kawai, ba zan yi sharhi ba saboda lokaci zai tafi. Ina so in akwai tambayoyi sai mu amsa insha Allah. Daga cikin sifofi na az-zawja al-muwaffaqa shine tuqinu bi anna al-haya az-zawjiyya bazlun wa akhs, bazlun wa akhs. Ita mata wacce ta samu tawfiki a zamantakewa aure ta gamsu da cewa shi aure cuɗe ni in cuɗe ka ne, shine bazlun wa akhs, ka bayar a baka, ba wai kawai karɓa kake ba kai. Wannan yana daga cikin abin da da yawa mataye suke kuskure. Sun ɗauka cewa shi aure kawai diman da'iman kawai shi mijin dole shi zai yi kawai. Akwai abubuwan da mata suke na shirme wanda gaskiya wani lokaci ma sai ga kuskure ne. Ya kamata ku nisanci irin wannan gaskiya. Kawai a ɗora mijin a ce komai 100% shi zai yi kawai. Shi zai kawo abinci, shi zai kawo kai. Wani lokaci fa hatta in babu ruwa a gida, tana gani mai gidan ne zai je ɗebo ruwa a bokiti yana kawowa gida. Alhali watakila akwai damar a nemo almajiri, akwai damar abin nan, kafin ma mai gidan ya san babu ruwa a gidan, ita matar gida ta yi mai, ta yi tunani, ta nemo almajiri, ta nemo da za a siyo ruwa ko a kawo ruwa ko a yi wane ne, sai ya zo ma a bashi. Amma wai sai ta ɗauka cewa shi kawai tunda shi ne komai shi zai yi, sai ta yi shiru. Sai mai gida ya dawo bayan isha'i sai ce ba ruwa a gidan nan tun azahar. Kamar ya ba ruwa a gidan nan, wannan na girki ma a wajen maƙota na samu. To yanzu dan Allah wani irin shirme ne, ke yanzu ba za ki taimaka ba, shi dole shi zai je ɗebo ruwa? Ke ba za ki tunani ba? Ta nake ke ma kina yanda yake yi, ke ma za ki yi, haɗuwa ake a yi abin nan, ko ba haka ba? Wasu shagwababbu ma sun samu shagwaba, ko da yake mazajen ne suke shagwaba su gaskiya. Har unguwa sai ta ce ni in ba kai ni unguwa ma ba zan je ba. Wai unguwa ma sai ya kai ta, kuma ta ce to ka jira in fito, ba daɗewa zan yi ba, awa ɗaya kawai zan yi ko minti 40. Haba haba, ai ba daidai ba ne. Akwai abin da kake haƙuri shi ma ka bar shi ya sarara, ba komai ake ɗora masa ba. An gane ko? Wani abin kai ma za ka taimaka, shi ne kai ya yi kai ma ka yi, sai ku haɗu duk ga abu ya yi kyau, ko ba haka ba? Sannan kuma الزوجة الموفقة تجتنب لوم زوجها إلا في أمر زبال. Tana nisantar yawan zargi, ma'ana laum kenan, tana yawan ƙorafi da raki da ƙorafi akan komai. In dai ba abu ne muhimmi ba, bai kamata a yawaita ƙorafi ba. Tana nisantar yawan ƙorafe-ƙorafe, domin wata mata tana da yawan ƙorafe-ƙorafe. Ma'ana abin da ake nufi shine ba ta da haƙurin cewa Wani abu ƙanƙani ta iya kau da kai a kai. Komai ma za ta ce ba a yi kaza ba, ba a kawo kaza ba, ba a yi kaza ba, ba a kai kaza ba, komai sai an yi ƙorafi a kai. Wannan ba ɗabi'a ce mai kyau ba. Wannan ba ɗabi'a ce mai kyau ba. In ma mutum zai yi koke ko ƙorafi sai ya akan abin da yake shi muhimmi ne. Amma abin da bai taka kara ya karya ba bai kamata ya zamo ɗabi'ar wasu mata. Dole kawai su yanda suke so haka za a yi, in ba a yi ba dole sai sun yi ƙorafi. Yanzu misali taliya ma sai ta ce ita in ba 'yar ƙasar waje ba za ta ci ba, ko kuma in ba kaza ba, zaɓi da waye. Mai gida kar fa ka siyo mana taliyar nan sai irin waccan. To in ba da halin siyo waccan fa, in ya kawo wata ce ai ba wannan aka ce ba, ai ka san wannan ba. Wasu suna da irin wannan ɗabi'ar. To wannan ba ɗabi'ar mace wacce take son zaman lafiya a gidan aure ba ne, saboda mazaje suna ƙoƙari kuma in an ƙure su sai ga ba a yi nasara ba, auren bai yi, zaman bai yi daɗi ba. So ba a so mace ta yawaita ƙorafi, ana so ta zama mai haƙuri. Duk abin da aka ai mun karanta ɗazu, sai ta ce an gode, ko da ranta bai yi daɗi ba, ba za ta nuna ba. Ba komai take koke ta yi ƙorafi a kai ba, sai in abu muhimmi ne. An gane ko? Sannan mace muwaffaka ita ce wacce ta san cewa kamar yadda take so mijinta ya riƙa yabanta, shi ma yana so a riƙa yabansa. Wannan ana cewa dama maza ba sa yabawa, to wasu matan ma ba sa yabawa, ba sa yabawa, amma na mazan ya fi yawa, na yadda. Amma akwai matan da su ma ba sa yabawa. Za a yi ɗin, a yi ɗin, a yi ɗin, a yi ɗin, amma ba za su nuna alamar ko a fuska ba. Kawai su kamar ba a yi komai ba. Kuma wataƙila ma ya zama akwai ƙarin renuwa ma a ciki. Ma'ana kamar ba a ma gamsu da abin da aka. To kaga wannan abu ne ba daidai ba. Dole kamar yadda mace take so in ta yi, yanzu da aka ma girki baka yaba ba, da aka yi ma ado baka yaba ba, da aka yi kaza, eh gaskiya ya kamata ko ya wajaba yaba. Haka ne, dan kina so shi ma ai yana so a yaba. Duk abin da ya na alheri shi ma yana da kyau a ce kai mai gida fa irin ka dai kan kaɗan ne gaskiya. Sannu da himma, ka kyauta wallahi, mun gode, kaza kaza kaza. Shi ma sai ya ji daɗi, sai ga ya ji ƙwarin gwiwa wajen ƙara himma wajen kyautatawa. A nan abin da mai rubutun nan ya ce, ya ce la tanamu qablahu illa li darurati. Ba ta ma kwanciya mace muwaffaka a zamantakewa aure ta yi bacci mai gidanta bai dawo ba, sai in dai akwai larura. Bacci ma ba ta yi sai dai akwai larura. Ma'ana saboda nuna muhimmancinsa da damuwa da shi, ba za ta kwanta ta yi bacci ba sai ta riƙa jiran shi. Sai ya zo ta ba shi abinci, ta kai masa ruwan wanka, ta yi masa mai, sannan ta ce to ni kan na tafi daga baya. Amma ba za ta ƙyale shi ba ya zo ya rasa yadda zai yi. Wasu mazajen da yake ba su iya komai ba su a gida, wasu sai an musu hidima. Kuma dama haka rayuwar take. Ban sani ba a cikin maudu'an ba a sa hidimar mace ga mijinta ba, don matsala ce, ko da yake mu a nan gaskiya alhamdulillahi babu rigima da yawa akan wannan hidimar mace ga mijinta, ba a rigima da yawa akai. Amma wasu wajejen suna rigima, musamman ko a nan ɗin ma 'yan zamani sun fara kawo mana matsala a wannan babin. Yana da kyau a riƙa sa shi shi ma a maudu'i. Akwai shi ko? Ma'ana cewa idan ta yi hidimta wa mijinta, wani alheri za ta samu? Domin su abin da suke cewa wai ai ba wajibi ba ne, ba farilla ba ne. Su haka sai su wai a kawo mana hujja cewa wajibi ne, in ba ta yi ba ta yi laifi, ta yi wa Allah laifi. Ai ba wannan ake magana ba. Magana ake ta kyautatawa. Me za ki wa mai gidanki ki ya san cewa kin yi abin da ya kamata, ya riƙe ki hannu biyu biyu? Daga ciki akwai hidimtawa. To in baki masa abinci ba, ina zai je? Kasuwa zai je yana siyowa? In ba a share gidan ba, wa zai share? Shi zai zo ya share. Kaga akwai abin da kamar larura ce. So yana da kyau a riƙa kula da irin waɗannan. Ya in kin yi bacci mai gida bai dawo ba, musamman wanda yake dawowa gida da wuri, wata rana uzuri ya sa bai dawo ba, wani dalili. Kika yi baccinki, ya zo yana ta neme neme, ya rasa yadda zai yi da, to kaga wannan illa ce, zai samu ƙunci. So ana so mace mai muwaffaka ta kula da wannan. Sannan daga cikin manya-manyan abin da ya kamata Mace ta sani shine zaman aure ibada ne. Zaman aure ibada ne. Kamar yadda za ka yi ragowar ibadoji, shi ma ka sa shi a ranka a matsayin kana bauta wa Allah ne. Ma'ana kana so Allah ya baka ladan duk abin da kake. Kuma dama daga cikin sharɗin lada shine tahtasib, ma'ana in ka yi niyya dan Allah kake yi, shine kana niyyar Allah ya ma sakayya. Duk abin da zaki ki sani Allah ya gani, kuma Allah yana yaba aiki na ƙwarai. Yace wa ma taf'alu min khairin fa inna Allah bihi alim. Yace wa ma taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah. Duk abin da kuka yi na alheri Allah ya ce yayi ne, ya sani ya gani. To in Allah ya ce ya sani ya gani, me yake nufi kenan? Zai ma sakayya akai. To inda misali da mata da maza duk sun mai da aure cewa ibada ce, ina ga da ba a samu matsala ba, da an zauna lafiya. Akwai dalilai da yawa na cikin hadisai da suke nuna cewa a cikin aure akwai ibada, bal shi kanshi ibada ne auren. Ma'ana ibada ana nufin ana neman kusanci da Allah da shi. To yanzu ba gashi mun karanta cewa manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam in ta yi sallah, in ta yi azumi, in ta tsare kanta ga albasai, ce in ta bi mijinta za ta shiga aljanna. Kaga da me ake shiga aljanna? Da ayyuka na ƙwarai. Kenan biyayya ga miji, kamar yadda hadisi kuma ya faɗa cewa sakamakonsa shine gidan aljanna. To ashe abin da za a baka aljanna ai ibada ne, tunda kai aiki na gari aka baka aljanna. Wallahi da muna ɗaukan aure a matsayin ibada, da aure ya zauna lafiya. Saboda kullum fatan ka ka samu sakayya a wajen Allah. Kuma duk abin da ke son sakayya a wajen Allah za ka yi shi iya ne, iya iyawarka, iya kyan abin da za ka iya. To kuma gwargwadon yadda kai itqani, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah yuhibbu ahadakum idza amila amalan an yutqinahu. Allah yana son ɗayan ku in zai aiki yayi da kyau. Allah yana so, haka annabi ya faɗa. To in Allah yana son mu yi aiki mai kyau a kowane abu ne, kenan a zaman aure ma ya kamata mu yi mai kyautata zaman, kuma mu nemi Allah ya yi mana sakayya. Wallahi da za mu yi haka da abu ne mai kyau wanda za a samu alheri mai yawa. Ko an sha wuya a duniya, insha Allahu akwai rabo mai gwaɓi a lahira. Mace muwaffaka tana girmama mijinta. Mace muwaffaka tana girmama mijinta. Kamar ya tana girmama shi, tana ba shi daraja. Ya kamata a ce darajar miji a wajen mace daidai yake da darajar abin nan uwa a wajen ɗanta. Haka ya kamata ya zama. Haka ya kamata ya zama. Ki ɗauke shi a matsayin mai daraja, mai kima. Ki girmama shi, kar ki rena shi. Kamar yadda aka yi wata rigima ta aure da aka zo, ya ce malam in duk abin da na faɗa, ta ce ba haka ba ne, ba haka ba ne. Kai baka ma gane abin yadda yake ba. Dan Allah zai ji daɗi? Ai ba zai ji daɗi ba. Wallahi haka take ce masa. Kai ko gane abubuwan ma baka yi, haka abin yake, ai ba za ka duk abin da ya faɗa sai ta kushe, sai ta nuna shi bai ma san, kuma yana jin haushin wannan. Shi yasa ma har ya zama an samu rigima. Ai ba bai kamata mace ta riƙa rena mijinta, ko da ko misali tana da wani abin da ba yi da shi, irin yanzu jaraba da ake wa mutane. Ka auri mace tana da digiri, kai ko firamare baka je ba, kaga ai masifa ce.
Su suke cewa suna son.
Eh to amma ai kuma yau da gobe sai ta riƙa ganin cewa kai fa baka yi karatun zamani ba. To da baka yi karatun zamani ba, amma Allah ya baka rufin asiri har ka aure ta. Ina ruwan in ta aure certificate din nata mana da. In ba zai yiwu ba, kaga ya kamata ta girmama mai gidanta kawai dan tana ganin kaza, ko ma'aikaciya ce albashinta ya fi nashi, ta riƙa. To wannan ba daidai ba ne gaskiya. Shi yasa ma Allah ya ba mu labari. Kaga Qur'ani yana gaya mana wani abu dan mu ɗauki wa'azi. Allah ya ba mu labarin matar sarkin Misra na zamanin Annabi Yusuf alaihi salam. Da Allah ya ba mu labarin abin da ya faru lokacin da ta nemi Annabi Yusuf ya guje mata. Sai Allah ya ce wa alfa ya sayyidaha ladal bab. Waye sayyidaha? Me sayyidi? Shugaba. Sai ta tadda shugabanta. A me ake nufi? Mijinta. Ashe miji shugaba ne. Allah sa ku yarda da wannan. Allah sa ku yarda da wannan. Eh, miji shugaba ne. Yadda za ka girmama shugaba haka ya kamata, domin shi shugabanki ne. Allah ya ɗora masa nauyin jagoranci.
Sai ki taimake shi komai ya tafi daidai. Shi yasa magabata su, kamar yadda ake rubuta yake littattafai, mazajensu sayyid suke cewa da su, shugabanninsu. Daga cikin abubuwa muhimmai da mace muwaffaka take yi, wadda Allah ya bata dace da zaman lafiya da kuma gane sirrin aure, shine la tatlubu min zawjiha ma la yastati. Ba ta neman abin da mijinta ba zai iya ba, ba ta nema a wajen shi. Mace muwaffaka ba ta kallafa wa mijinta abin da ba zai iya ba, ba ta kallafa masa, saboda Allah ma bai kallafa wa bayi ba, ya ce la yukallifu Allahu nafsan. To ke dan me zaki kallafa mishi? Kuma musamman yanayi da ake ciki. Babban misali shine matsalar anko ɗin nan, za a yi biki. Yanzu mai gida kana ganin wallahi ba zan iya zuwa bikin nan ba, ya ce to ai ba zan iya siyan atamfar ta 7,000 ba, wallahi ba da hali. Mai albashi ne kuma ba a biya albashi ba. To ni gaskiya zan ci rance, in na karɓo rance ka biya. Haba haba, a yi haƙuri mana, amma fasa zuwa bikin mana tunda ba da hali, in dole sai an yi, ko ba haka ba? Amma ba daidai ba ne a kallafa wa mutum abin da ba zai iya ba. Wannan yana cikin abin da yake sa ƙunci a rai. Akwai abubuwa da yawa, gaskiya suna da yawa, zan dakata a nan. Watakila Allah ya ba da dama cikin wasu karatuttuka sai a ƙara. Abin yana da yawa da aka kawo, ba za mu iya ƙare shi duka ba, sai dai idan za mu lissafo yanzu akwai abu kamar 30 da ya rage wanda zan karanta. Ya yi yawa. To sai a duba a cikin satin an samu lokaci mu ƙarasa ragowar, don suna da fa'ida, Allah ƙalla mu karanta su ma mu ji, wani zai mana amfani insha Allah a ciki. Za mu dakata a nan don mu yi amfani da ragowar lokacin mu amsa 'yan tambayoyi 'yan kaɗan, saboda to in Allah yadda zan duba timetable ɗin sai a abin insha Allah. Ga tambaya, amin. Ina ga za mu dakata a nan insha Allah ta'ala. Fatan mu abin da muke karanta Allah ya ba mu ikon aiki da shi, kuma Allah ya ba mu tawfiki da dacewa, ya ba mu mazaje na gari, masu mazaje Allah ya ba su zaman lafiya. A jaɗa jan hankali na mata iyaye akan rainuwa ba ƙaramin matsala ba ce. Wannan gaskiya ne, kamar yadda na faɗa ne, mutum yana iya ƙoƙarinsa, yana so a yaba, yana so a yaba. Ba alheri ba ne a riƙa kushewa kuma ana rainawa, wannan kuskure ne. To shi kafin aure dama ai akwai ƙa'idar da aka bayar dangane da neman aure gaskiya. Shi ne ba ma bi, shi yasa muke samun matsala kafin aure. Me ƙa'idar? Shi ita ce ƙa'idar kafa'a. Me kafa'a? Asali ma'anar kafa'a daidaito. Kuma malamai sun haɗu baki ɗaya akan cewa musulmi kufu'in musulmi ne. Cewa da musulma mace da musulmi namiji a wajen Allah haka hukuncin ba wani bambanci. Wannan ana magana akan abin da yake shine ƙololuwar shari'a. Ba wata mace da darajar ta tafi na wani, in dai musulmi ne kuma musulma ce, to darajar su ya isa ya aure ta, ko wace ce ita. Amma sai malamai suka ce ba wannan ake kallo ba, ana kallon abin da zai sa aure ya yi inganci, domin abu ne wanda yake sananne a tsarin rayuwar mutane. Kuma shi yasa in ka koma littattafai za ka ga ana ambaton irin wannan. Ko watakila ba ku yi karatu da yawa ba, amma wanda yake karatu zai ji cewa a sharaɗi na aure akwai matan da in sun haihu ba sa shayarwa, akwai matan da ba sa hidima, akwai mata iri-iri ne saboda mai irin darajarsu da kuma yanayinsu. Akwai wannan, akwai. So kowa ya je ya yi aure gidan da ya dace da yanayinsa da ƙarfinsa. Abubuwa da yawa ake kallo wajen neman aure. Wanda za ka kai su rena ai saboda ba matsayinka ba ne. Da wancan ne ya kai da za a yaba, saboda misali akwai gidan da in ka kai akwati uku za a ce san barka. Akwai waɗanda sai shida ne, akwai 'yan 12, akwai sai 24. Takalma akwati, abin nan underwears akwati, atamfofi akwati, leshi akwati, abin nan wace ce Ingila akwati, Kayan kwalliya akwati, akwati 24 kowanne daban. Kaga wannan inda zai je irin inda ya dace da shi. Shi yasa ba laifi ba ne in suka daina su, saboda bai je inda ya dace da shi ba. Da ya kai wani wajen za su gode. Shi yasa ake so a aure, hatta maganar da faɗa ɗazu, malamai suna cewa abar dubawa ce wajen hatta wayewa. Yanzu misali, kuna jin abin da nake faɗa? Aure ana so a samu daidaito a cikin abubuwa mafiya yawa, ko da ba duba, ana so a samu daidaito. Kamar yaya? Yanzu misali, ɗan ƙauye ya zo ya aure 'yar birni, ya zaman zai kasance? Eh? To ba dai yadda ake so ba. Saboda misali wanda ya taho ba wai ƙauye fitik ma abin, shi ba a cikin birni aka haife shi ya tashi ba. Ɗabi'unsa da halayensa da yanayinsa ba irin na ita, kuma a nan aka haife ta birni, saboda haka watakila ɗabi'unta da halayenta. To misali idan ya zo ya aure ta, in ya kai ta ƙauye garinsu, ya za a yi zama? Tana zuwa ta fara gani ta ce to ya za ta yi dai? Sai ta ce to dama aure haka aka ce, balla ba abin da ba za ka gani ba. Za a samu matsala, ko ba haka ba? Gwanda shi mai gidan ya je auro 'yar ƙauye, saboda shi ya isa sai ya wayar, amma ita za ta wayar da shi ne? Saboda shi yana ganin reni ne in ta ce masa mai gida ba haka ake yi ba. Sai ya ce to sai ki gaya mai yadda ake, kaga za a samu matsala. Shi yasa ake cewa hatta yanayi in ya sha bamban, zaman lafiya shine in dai ba dole ba gaskiya kowa ya nemi yanayinsa. Wanda macen da ta yi digiri na uku, dokta kenan, wanda yake da NCE gaskiya bai kamata ya aure ta ba, ni dai a fahimta ta. Saboda in yana da NCE, ita kuma ta kafe digirin ta uku da na ɗaya da na biyu da uku a ɗaki, shi kuma in ya duba takardar shi kullum in ya gani zai ji daɗi, zai ci kaman, ko ba haka ba? Ita kuma so take ta yi kwalliya sai ta kafe duka uku a nan. Daga nan za ka ga abin ba daɗi, zuciyar ba za ta yi daɗi yadda ake so ba.
Wallahi malamin muna da surika a Maiduguri aka auro ta. Shi yaron namu kusan yaron mu ne, tunda musulunci ya ba mu shi kuma ya zo ya raɓe mu. Wallahi al'azim malam, shi ne secondary school level ne, O level ne da shi. A yanzu zancen da nake ina jin 'ya'yansa tsakanin huɗu da biyar.
Masha Allah.
Wallahi malam masters ne da ita.
Masha Allah.
Kuma babu raini.
To kaga irin wayannan, To wannan kuma, Wannan kuma matsala ce ta gida.
Ta fito daga gidan tarbiyya. Kuma ta ji tana so.
Domin idan iyaye suka nuna wa 'ya'yansu muhimmancin aure, cewa ba wai ana duba wani matsayin kaza da kaza ba ne, ana duba quality na wanda ya zo neman auren. In dai zai zauna lafiya, ya yi hidimar da ya kamata ya yi, to abin nan. So ana so a samu kufu'anci a aure gaskiya mafi yawan lokaci, daidaito don a zauna lafiya. Amma dai ku sani cewa godiya da yabawa suna daga cikin abin da ya wajaba mace ta koya. Saboda in shi bai yaba ba, ke wajibi ne ki yaba. Don ke kike so zaman ya ƙara inganta, ko ba haka ba? Ka yi magana akan sadaukar da kwana wanda mata, wanda aka ce abin nan ta yi Ummul Mu'minin Sauda, amma aka ce idan miji ya shiga kwanan wata shine ake samun ɗan shege. Ba haka ba ne wannan, ba haka ba ne. Wai idan miji ya shiga kwanan wata, wai in an haifi ɗa ya zama ɗan shege, ba haka ba ne. Kuskure ne, ba haka ba ne. Wannan maganar 'yan gargajiya wanda ba su yi karatu ba ne. Ba haka ba ne. Ba haka ba ne, kuskure ne wannan. Saboda haka a saurara. Idan akwai fahimtar juna misali, saboda wani dalili ko uzuri, mace tana iya ba da kwananta, ya halatta. Ga ma misali mun bayar wanda yake nuna halacci. Ita ce Nana Sauda, Allah ya ƙara mata yadda. Kuma uzurori suna da yawa wanda zai iya yiwuwa mace ta iya ba da kwananta ga mai gida. Kamar misali, ciwo misali, rashin lafiya, yana daga uzurin da hakki ne na kwananta, amma ta san ba ta da lafiya. Ai kaga in mai hankali ce muwaffaka, za ta iya ba da kwananta ga mai gida saboda ita ba ta da lafiya. Misali ne, uzurruka suna nan da yawa, za mu iya lissafawa. Saboda haka babu laifi, ba laifi ba ne, ba aibi ba ne. An gane ku? Ko in ba gaira ba dalili, wannan laifi ne domin ya shiga hakkinta.
Shi yasa malamai sai bai halatta a kwanan wance ije ɗakin wance ya sadu da ita. Wannan gaskiya shari'a ta hana in yayi ya laifi, amma matarsa ce ai. Matarsa ce, babu komai a shari'a. Laifin da yayi na shiga hakkin ita wannan baiwa Allah ne, kuma Allah zai kwatan mata, domin bai halatta yana kwanan wata ije ɗakin wata ya sadu da ita ba, wai ya je ya gaida ita ba. An gane ko? A'a, yayi saduwa aure wannan shine ba a yadda ba. Kuma amma idan yayi kuskure yayi hakan, to ɗan shi ne tunda matar shi ce, sai dai shi mai laifi ne a wajen Allah. Wajibi ya nemi istighfari, ya nemi Allah ya yafe masa, ya nemi ita ma ta yafe masa. In ba ta yafe ba kuma sai Allah ya saka mata. Wai da gaske miji ya fi uba? Eh, da gaske akwai hadisi ma. Akwai hadisi ma miji ya fi uba. Amma me ake nufi miji ya fi uba? Ana nufin hakki ake nufi fa. Yanzu misali idan mace tana gidan iyayenta, hakkin iyayenta shine sama da hakkin kowa. In ta bar gidan iyayenta ta je gidan mijinta, to yanzu sun zama mijinta shine kamar ya zama ubanta da uwarta. Yanzu hakkin shi yana sama da hakkin. In za ta je gidan iyayenta ko sun kira ta ce ake zo, sai ya yarda. In ya ce ba za ki ba, ba za ta je ba. Saboda yanzu hakkinsa ya fi nauyi fiye da hakkinta.
Malam, abin da yasa ake wannan tambaya, ai mazan ne in ba na gari ba ne yana ta wulaƙanta ta, yana ba ta wahala, iyayen ne yake share mata hawaye.
Eh.
To kuma sai ta ga a ce kuma ya fi iyayenta.
A'a. Ba wai ya, ai shine ya ce fim ba wai alal itlaqi ba ne. Ba a ce wai ya fi uba daraja, ya fi uba matsayi, ya fi uba kaza. A'a, ana nufin wajen hakki ne na cewa in mace ta tashi daga gidan ubanta ta je gidan miji, to yanzu hakkin uban nauyin ya koma kanwa, kan mijin. Amma ba wai ana nufin wai a daraja ya fi mahaifinta ya ba. A to in ma me ya faru mata nake mahaifan dai su ne gatanta, ko ba haka ba? Idan shi bai zama gatanta ba, su ne dai still za ta dawo wajensu. Kenan kaga darajar tana nan, amma wajen ba da hakki ake faɗa. Wajen hakki, nauyin hakki, hakkin. Ko malamai sun faɗi wannan, ko littattafai za ga sun faɗa. To ina gani a ok, ga wata tambaya bari mu ga. Yadda ce wasu mazaje suna da wata ɗabi'a har in sun ga matan suna taimaka musu wajen sayen wani abu da ya shafi mu'amala ta gida, to fa shi kenan sai su ƙi yin abin nan. Wato abin da yake faruwa so da dama, kamar yanzu muke magana da malam yanzu da muka yi azahar, cewa mazaje ma ya kamata a tara su a yi musu irin wannan nasiha kamar yadda ake tara maza.
Haka na gaya.
Dalili, saboda ai matan suna da nasu hakkin, su ma suna da nauyinsu. Yanzu misali abin da muka faɗa da ta taimaka mai gida, ai abin alfahari ne abin, amma ba wai yana nufi musamman mas'alar kiwama da Allah ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa, sai ce bima faddala Allah ba'dahum wala ala ba'dhin, sai ce wa bima anfaqu min amwali. Abu biyu Allah ya ambata da ya faɗi fifikon maza akan mata. Ya ce abu na farko shine ikonsa. Allah shi ya ga dama ya ce namiji ya fi mace, ya za ka yi? Ha? Allah shi ya halitta kuma shi ya ga dama ya raba. To wannan kaga sai ka sallama. Amma na biyu sai ya ce kuma saboda mazajen suna ɗaukan nauyin matan da suka aura, ma'ana duk nauyinsu na bukatu su suke ɗaukan nauyi. Shi ko wanda yake ɗaukan nauyin bukatunka ko ai, a to ai magana ta ƙare. Ta bakin Laraba suka ce man malaka qutaka malaka qararaka, wanda ya mallaki abincinka kuma ai sai dai yadda ya faɗa, ya mallaki abin nan ɗin, ko ba haka ba? Yi mana. To ai tunda yana hidima ko shakka babu ya cancanci daraja da girma. Sai mu duba akasi, to wanda baya yi fa, wanda ya watsar da wannan ayan nan ta gaskata akan shi? Bata gaskata ba. Ya ki ɗaukan nauyin da Allah ya ɗora masa, to ya zama kenan ba shi ke tsaye akan matar ba, wataƙila ma ita take tsaye a kansa, ita ce mai masa hidima, ita ce. To in haka ne sai a samu akasi kenan. Ba zai yi alfahari ya ce shi ne miji, eh kai ne miji, amma kuma ai baka da bakin magana tunda yi maka ake. So irin wannan galibi nasiha ake wa maza cewa ba daidai ba ne idan mutum ya ga matarsa tana sana'a, tana ɗan samu, kuma duk ya juya mata baya, mafi yawan abin da ya kamata ya ƙi sai ya ce ta yi a cikin kuɗinta ko a cikin wannan kuskure ne.
Malam, ƙarin
Sai dai in ya gagara taimakawa, wannan abu ne mai kyau, don mun ce rayuwa cuɗe ni ne in cuɗe ka. Kuma wani lokaci ma ba ma sai ya gane an taimaka masa ba.
Malam, ƙarin bayanin akwai mata haka ma'aikata sai suka taru suke ta fira irin to Sai kowa ya gane ashe yana da irin wannan matsala.
Na, na, na,
Irin sai wata a ciki sai take cewa yanzu maza kamar yawanci mata ma'aikata haka kowace ta ɗauki albashi akwai abin da take taimakawa a gida. Sai wata ta ce to wallahi kar ka ɗauki abu ɗaya ki ce za ki riƙa taimakawa, kamar a ce za ki sai gas kullum.
Na.
To idan kika ce za ki siya to kullum bar miki zai.
Ƙwarai da gaske. To kuma wannan kin ga dabara ce.
Wai ki riƙa jajjanjawa in ba to haka har mazan yake.
Yawwa, wannan kaga wannan dabara ce. Domin musamman mu a rayuwar mu irin ta nan misali, abubuwa yanda suke. In mace tana yin wani aikin albashi ko tana sana'a ko tana mai, mijin galibi yakan sa ido akan abin da take. Sai ya ce ai tana samu. Akwai abin da wajibinsa ne, ko ba haka ba? Sai ya ce a tunda tana da hali ta yi. To dabarar da za ta yi shine ba komai za ta sau jiki a kai ba. A'a, jifa jifa, yau wancan gobe wancan, kamar yadda na faɗa wani lokaci ma bai san ma an yi ba, wani lokaci ba sai an gaya masa ba. Ko da yake kuma faɗar kuma ya san cewa fa tana yi, gwara ya sani saboda yauwa ita ma tana da nata hakkin a san cewa ana yi mata. So abubuwa suna da wahala, amma dai yana da kyau mazaje a riƙa yi musu nasiha gaskiya. Insha Allah kuma za a ci gaba da yi, fatan mu Allah ya sa su gyara. Wannan tana cewa wani ne yake neman auren wata yarinya, gashi an kusa yin auren amma bai taɓa mata wani ihsani ba, kusan shekara 2 kenan. Wai to ya wannan batun auren? Matsalar da ake cewa shine yauwa Juma'ar da tun Laraba ake gane ta. Shi
Malam, amma wataƙil babu ne.
a saurara. A
Kuma sai gashi yanzu abin da baya mata.
matsalar babu babu ba kullum ba ce.
Shi ne.
Shekara wata 12 ai ba abin nan ba ne.
Malam, akwai wata ƙawata ce ma malam da yake zuwa neman auren nata gajiya ce, sai in azumi ya zo ko sallah sai ya ɗauke ƙafa.
Bai yi ba. Bai yi ba. A ya zama shirme. Ana faɗan wannan kuma gaskiya ne, ana samun irin wannan.
To amma malam yanzu da suka yi auren ba abin da baya mata, da babu ne yana ɗan makaranta.
Allah sarki. To wannan watakila ɗan makaranta ne yake neman auren, ko kuma ƙaramin ɗan kasuwa, ko kuma wani mai sana'a ƙanƙanuwa baya so ya taɓa jarinsa. Amma ko yaya bisa al'ada a ce wata 24 kan yayi yawa.
Ko yaya ko ran Juma'a ɗaya
A saurara. Al'ada ta ɗan adam shine cewa mutum zuciya tana son ihsani. Kuma ihsanin nan ko ya yake kuwa, domin alama ce musamman a babin ƙauna ma. A babin ƙauna akwai abin da ake nuna gaskiyarsa. Abubuwa da yawa suke nuna gaskiyar ƙauna. Ƙauna ba abin baki ba ne kawai a ce akwai ta. Akwai wasu abubuwa da su ne shaida akan ƙauna. Cewa gaskiya wane daga cikin kamar misali yawan ambato alama ce ta ƙauna, ko ba haka ba? Yawan ambato. Kana yawan ambaton ɗabi'ar mutum in kana son abu kana yawan ambato. Daga ciki kuma akwai ihsani, saboda kana so ka faranta wanda kake so. Za ka yi ta tunanin me za ka yi don ka faranta. Kuma daga cikin ɗabi'ar ɗan adam shine ka riƙa yi masa ihsani, zai ji daɗi kuma ya nuna cewa so kake ka faranta, alamar ƙauna kenan. Amma mutum ya yi abin nan gaskiya akwai matsala.
Malam, irin wa'innan mazan a guje su ko?
Na?
Ya halatta kawai a ce kar a aure su.
A'a, ba a ce kar aure su, amma mu addininmu, ku saurara.
A gyara.
Mu addininmu ya koya mana makarimul akhlaq.
Sosai.
Kuma ana so mace ta auri miji mai ɗabi'u kyawawan makarim. Kuma daga cikin makarimul akwai ihsani. Ko ba haka ba? Duk wanda zai auri mace ya kamata ya nuna mata cewa da gaske yake. Duk abin da zai yi kyautata mata ya kamata ya yi. Kuma gaskiya tun a waje ake gane cewa ga yanayi ne. Idan mutum misali ka gane yana da matsala ne, ina gani sai mutum ya yi istikhara, in ya ji ransa bai kwanta ba shi kenan a haƙura. To muna fata abin da muka karanta Allah ta'ala ya ba mu ikon aiki da shi. Kurakurai da tuntuɓa harshe Allah ya mana afuwa. Allah ta'ala dukkan bukatunmu na alkhairi ya Allah ka biya mana su. Dukkan abin da muke tsoro ya Allah ka tsare mu daga gare shi. ‘Ya'yanmu, ‘yan uwanmu, ƙannenmu da suke neman mazaje na gari Allah ka ba su maza na gari. Allah ta'ala ka ba su maza na gari. Allah ka ba su maza na gari. Allah ka ba su zaman lafiya waɗanda suke da aure a gidajensu. Allah kaɗe shaiɗan da fitina. Hali da muke ciki a ƙasar nan ya Allah na ƙunci ka yalwata mana. Kurakuranmu ya Allah ka yafe mana. Ka ji ƙan magabatanmu waɗanda suke hidima wajen karantar da mu wajen irin waɗannan abubuwa, Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya biya su da gidan aljanna. Kuma da kuka yi Ƙoƙari kuka zo, Allah ta'ala ya ba ku lada, ya amfanar da ku da abin da ake karanta, ba ku ikon aiki da shi. Idan akwai wasu abubuwa na wanda ake magana, malamai za su zo su yi ta maganganu, ko ba haka ba? Akwai abin da mutum ba zai gane, ni ban gane abin nan, in yana ga ba zai iya interacting haka a cikin jama'a ba, yana iya samun malamai ya yi magana private. Kun gane? Wasu matsalolin ba magana da za a faɗa a nan ba ne. Kana so ka yi magana, amma akwai abin da ba za ka iya fitowa cikin mutane ka yi ba, to sai ka gamu da malamai ka nemi shawara, domin irin wannan yana da kyau. Wa subhanakallahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Abu Yasir Institute makaranta. Ilimi kyauta suke bayarwa don taimakon mutane. Abu Yasir Institute makaranta. Ilimi kyauta suke bayarwa don taimakon mutane. Rabi zan
Abu Yasir Online Institute.
Kafar sadarwa wani waje ne da duk abin da kake nema za ka samu. Shin ko kuna da labarin nan da wasu 'yan shekaru ƙalilan komai zai koma kafafen sadarwa? Abin mamakin shi ne, duk da kasancewa abin da kake nema za ka samu, amma za ka ga abubuwan da suka shafi addinin Musulunci sun yi ƙaranci a kafafen sadarwa. Tambayar a nan shi ne, ta yaya mu ma za mu zuba abubuwan da suka shafi addinin Musulunci don cika gurbin da muka rasa a irin waɗannan kafofin sadarwa? Abu Yasir Institute wata kafa ce da a kullum take ƙoƙarin ilmantar da al'ummar musulmai da karatuttuka a fannuka daban-daban. Ina kira ga 'yan uwa musulmai maza da mata, kai har ma da waɗanda ba musulmai ba, da su yi gaggawan ziyartar shafukan Abu Yasir Institute Hausa, kai har ma da Abu Yasir Institute English, domin samun ingantaccen ilimi haɗi da tarbiyya da abubuwan da za su amfane ku duniya da lahira. Haka zalika, kina da dama, kana da dama gurin taimakawa, domin shi aikin alkhairi baya kaɗan, baya yawa.
Abu Yasir makaranta.
Abu Yasir Institute, Knowledge and Development for All. Samar da ilimi da ci gaba domin al'umma.
Al'umma. Abu Yasir Online Institution.